أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aminci Allah tabbata gare ku ya ku iyayena mata. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan gari na Agadas a cikin ƙasar Nijar. Insha Allah ta'ala a wannan zama namu a taƙaice za mu tattauna akan wani maudu'i wanda yake kowace ya mace tana kishirwarsa, tana buƙatarsa, shine bayani akan wato matar ƙwarai ko macen ƙwarai, matar ƙwarai ko macen ƙwarai, wacce Allah yake so, wacce take yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, wacce take hanya ta ƙwarai. Ita asalin mace, almar'a a lugha ta larabci, ta'anis ne na almar'u. Almar'atu ta'anisi ne na almar'u. Akan ce imra'atun ko a ce maratun, imra'a ko kuma maratun. Babu jam'i ga mufradin wato imra'a ko maratun ɗin, jam'insa sai dai yujma ala nisa ko niswa. Amma kalmar imra'a guda ɗaya ne, ba a iya mai da shi jam'i, kama a ce, kama yadda ake mai da shi ai mai tasniya a ce imra'ata ne, kama a ce imra'atuna ko imra'at, ba a faɗan haka, sai dai a ce nisa'un ko kuma niswatun. Abinda ake nufi da mace, wata halitta ce da Allah ya halicce ta, al-makhluq alladhi awjadahu Allah ta'ala liyakuna sharikan lirrajuli fi hayatihi. Mace halitta ce da Allah halicce ta kurin dan ta zama abokiyar rayuwar namiji a gidan aure. Kenan daga cikin manufar ma da aka halicce ki dan ki zama abokiyar rayuwa ta namiji, ba wai ki zauna a mai zaman kanki baki da miji ba. Abokiyar rayuwar namiji a rayuwarsa. Abu na biyu shine Allah da ya zo halittar mace, sai da ya fara halittar namiji sai ya halicci mace, don a nuna miki namiji shi ke gaba da mace. Ai dukan mu halittar mu aka yi ko? To sai aka fara halittar namiji kafin mace, sannan kuma a jikin haƙarƙari a wazu na namiji a nan aka ciri abin da aka halicci ita mace na Annabi Adamu kenan. Da wani ɓangare na jikin annabi Adam aka halicci mamanmu na Hawwa. Shi yasa malamai suka ce mace tana da awaza a nan guda takwas, nan ma guda takwas, inda za a irga duk ya mace Allah halice ta nan takwas, nan takwas. Amma na namiji nan takwas, nan ɓangaren bakwai ne. Ko da wani abu aka yi ko haɗari aka kasa gane waye namiji waye mace, in an duba a su za a gane namiji Ɓangaren dama takwas, ɓangaren hagun guda bakwai. Ɗayan da shi ne aka ciri na jikin Annabi Adam aka halicci mace. Shi wannan abin da yake nunawa yana nuna cewa ashe ita mace tana makale ne da namiji. Ita mace tana ba za ta rayu ba ta ji daɗin rayuwarta face tana ƙarƙashin namiji, ko dai ubanta ko yayanta ko kakanta ko kawunta ko babbanta ko mijinta ko kuma maɗanta. Dole namiji ya zama shi yake kula da sha'anin mace. Da wahala ki ga gida wanda za a ce mace ce take juya kowa da komai, ma'ana gidan yana hannunta, ita take sarrafa kowa, ita take sarrafa komai. Da wahala, ko da kuwa ita tafi kowa shekaru da dadewa, to sai an samu ko ɗanta sai kiga shine yake gudanar da al'amuran a bisa wakilcinta. Kuma wannan yana nuna mana ana so kenan a samu a attajanus, haɗuwa tsakanin miji da mata. Ana so a samu attaqarub tsakanin miji da mata. Ana so a samu as-silatu alwasiqa, haɗuwa, alaka mai ƙarfi tsakanin miji da mata. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana 'alaykum raqiba. Ku ji tsoron Allah ya ku mutane, Ubangijinku da ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Malu shahid wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran ƙwaya ɗaya, ran Annabi Adam ake nufi, aka halicci kuma wani ran na biyu, shine ran Nana Hawwa, Nana Hawwa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin ayoyin Allah ne, daga ayoyin Allah, Allah ya halitta muku a kanku don a nuna mana alaƙar namiji da mace, kusancin namiji da mace, sai ce khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Shi namiji yakan auri mace ne don ya samu sukuni, ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali zuwa ga matar da zai aura. Kenan duk mata ta kirki, matar ƙwarai, ita ce take zamantowa sababi na samar da kwanciyar hankali da nutsuwa ga mijinta, ba matar da take tayar da hankalin mijinta ba, ba matar da take gigita mijinta ba, ba matar da take sawa mijinta hawan jini ba, ba matar da mijinta yake tsoronta take masa tsiya, take masa barna, take masa ta'adi ba. A matar ƙwarai lallai ita ce wannan mata da mijinta yake samun nutsuwa da kwanciyar hankali da tausayi a tattare da ita. Allah ya sanya mawadda wa rahma, ƙauna da soyayya da tausayi. Ar-rahmatu, dole ne a samu tausayi, dole a samu jin kai tsakanin miji da mata. Da zai yi ba a yi rayuwa babu tausayi, da zai yi ba a yi rayuwa babu jin kai. Wannan ayoyi ne na Ubangiji ga mutane masu tunani. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibati afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Allah ya dada gaya mana cewa shi ya sanya muku mata, ya ba ku mata daga rayukanku. Ma'ana ana nufin Annabi Adam ta dalilinsa Allah ya halicci mace ta jikinsa, ko kuma Allah ya halitta muku mata kuma ya ba ku ku aure su. A ta dalilin wannan mata aka samu banina, ‘ya'ya. Sai an yi aure tsakanin miji da mata sai a samu bani, sai a samu ‘ya'ya, wa hafada da jikoki. Sai an yi aure tsakanin miji da mata an zauna lafiya sai a samu ‘ya'ya, sai a samu jikoki, an samu arziki kenan. Kuma Allah ya azurta ku da ainihin wato Tsarkakan abubuwa daɗaɗa. Yanzu da ƙarya za ku yi imani kuma ku kafircewa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, innal mar'ata khuliqat min dhila' lan tastaqima laka ala tariqa. An halicci mace ne daga karkataccen kashi, shine wannan kashin awaza. Ba za ta taba miƙe maka ba mace. Kun san kashin awaza ba a miƙe yake ba, a karkace haka yake. Kashin awaza a karkace yake. To Allah da hikimarsa da ya zo halittar mace sai halicce ta da wannan kashin karkatacce. Annabi ya ce duk yanda mace take tana da wata irin ɗabi'a, tana da wata irin hali wanda ba za ta miƙe maka straight center ba. Idan kana so ka ji daɗin rayuwa da ita, istamta'ata biha, istamta'ata biha wa biha awaj, sai dai ka ji daɗin rayuwa da ita tana karkace. Yace kuma mafi karkatan kashin da aka halicci mace da shi shine a'la, wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Kashin da yafi kowane karkata na awaza kashin sama. In kun lura da awazu, kashin ƙasa yafi faɗi, kashin sama yafi nadewa. To da shi aka halicci mace, to da shi ne kuma yake da wahalar miƙewa. Idan ka ce sai ka miƙar da shi, sai dai ka karya shi. Haka hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Bukhari kuma hadisin Imamu Muslim. A cikin al'arida an ruwaito cewa yayin da yanda abin ya faru shine Annabi Adam ya kwanta yana bacci. Annabi Adam ya kwanta yana bacci, sai aka cire awazarsa ta hagun ta sama. Ana so a muku bayanin yadda aka halicci na Hawwa'u, asalin mata kenan. Annabi Adam yana bacci sai aka halicci, aka ciri kashin awazarsa ta sama kuma na ɓangaren hagu. Da wannan ne Allah ya halicci na Hawwa. Yana farkawa daga bacci kawai sai ya ga mutum a gefensa. Yana ganin mutum a gefensa, kuma shi kaɗai ne mutum a duniya a lokacin. Ya kamata da ya farka ya ga mutum a gefensa ya tsorata ko ya firgita ko ya wani abu, amma aka ce bai yi ba kwata-kwata. Kawai sai ya samu nutsuwa, sai ya ga ya samu ɗan uwa. Wannan yake nuna cewa ya kamata namiji, wato idan mace tana tare da shi, ya samu nutsuwa. Babu tsoro tsakanin namiji da mace, babu firgici, kuma ya kamata ta zama tana kusa da shi, kamar yadda Annabi Adamu ya wayi gari ya gana na Hawwa'u tana kusa da shi. Allah da ya halicci Hawwa'u sai ya sa masa ita a kusa da shi. Da ya farka sai ya ganta a kusa da shi, ya ɗauke kewa da ita, suka fara labari. Shi yasa malamai suka ce daga nan aka samu al-adla, adla'ur rijal, awazun maza, awaza na namiji, yanqusu bi wahid. Ana samun wato tawayar awaza na namiji ta ɓangaren hagun ɗinsa ƙwaya ɗaya. Duk wani namiji guda bakwai yake da shi, mace kuma tana da guda takwas a ɓangaren hagun ɗinta, amma namiji bakwai yake da shi. Ina na takwas ɗin na matarsa ne. Kin ga wannan fa duka shimfiɗa ne nake nuna miki cewa wato Allah ya sa lallai ya kamata a samu kyakkyawar alaƙa da zamantakewa na ƙwarai tsakanin miji da mata, amma yau al'amarin ya zama abin da ya zama, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaki ga kina zaune da mijinki baya tausayinki, baya taimakonki, baya jin ƙayinki, ya fi sakin fuska a waje in ya ga matan banza. Inuwar giginya ne shi, na nesa kasha shi, baki amfanuwa da shi, na waje sun fi amfanuwa da shi. A nan a gidan radiyo muna karatu shekaran jiya, wani mutum ya bugo mana waya yake cewa wai me hukuncin mutum yana da mata kuma yana da abokiya, yana da matarsa ta sunna ta aure kuma yana da abokiya a waje. Sai nake tambayan wannan malamin naku, Na ce ya gaya mun gaskiya, ana yin haka ne a garin nan, a garin Agadas? Ya ce ƙwarai kuwa, ko da yake ko cewa ya bai sani ba ne ko shi bai sani ba, amma mai tambayin ya ce ƙwarai ana yi. Sai ka ga mutum da matarsa ta aure kuma yana da abokiya, yana da wanda suke soyayya. Idan matarsa ta bata masa rai sai je wajen wannan, ko ya buga mata waya ta ɗauke masa kewa. Kin ga wannan cin amana ne, kin ga wannan yaudara ne. Kamar yadda bai kamata ba ita ma mace tana da mijinta na aure guda ɗaya, ya zama tana da alaƙa da wani namijin kuma a waje, wanda ko Allah ya tashe ki zai tambaye ki ne akan wannan mijin ƙwaya ɗaya da aka baki na aure na sunna, amma wancan alaƙa ki da shi sai ya ja miki azaba, Allah ya kona ki. Ya ke mace, ya kamata ki sani, na ce ki zama ta ƙwarai, na ce ki zama mata kirki, saboda Allah ya miki baiwa kamar haka. Allah ya haramta a zalunci mace, Allah ya ce a kyautata wa mace. Ko sakin mace aka zo yi sakewa za a rabu da ita a aure, wallahi da Allah ya zo bayani sai dai bayani da lafazi wanda yake na kyautatawa a ciki. Kin ga dai sake mace ba da daɗi, a ce an sallama mace ba daɗi, ta bar gidanta na aure ba daɗi, ta rabu da 'ya'yanta ba daɗi, ta rabu da mijin da ta saba da shi shekaru ba daɗi. Shi yasa Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. التي تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Saki da ake yin komai a sake a mayar, a sake a mayar sau biyu ne, shine at-talaqu marratan. Idan aka yi na uku to ba a yin komai. Duk wanda ya sake matarsa ɗaya ya dawo da ita, na biyu ya dawo da ita, na uku to bai dawo da ita ba, hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta auri wani miji ba wannan mijin ba. Allah madaukin sarki yake cewa ko dai a riƙe mace ta hanya sananniya, hanyar mutunci, imsakun bi ma'ruf. Allah ce a riƙe ku da hanya sananniya a shari'a, au tasrihun bi ihsan, ko in za a sake ki a sake ki tare da kyautatawa. Ana so in ka sake matarka ka sake ta ka hada ta da sifa 100,000, in ka sake matarka ka hada ta da sifa miliyan, in ka sake matarka ka hada ta da naira 100,000, naira miliyan kaza, ka ba ta gida, ka ba ta motar hawa, ka ba ta kayan sawa, ka mata goma ta arziki, ka sallame ta kuma ka hada ta da alheri, saboda ka ci moriyarta, ka amfana da ita. Kun gani wannan yana ta dariya wai saboda yana ganin bai zai yi ba, saboda ba ma kyautatawa mata. Wannan kuma shine abin da shari'a ta ce. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai har zai sake matarsa, idan ya kyautata mata yayi aiki da abin da Qur'ani ya zo da shi, ko da ba za ta karɓa ba, amma dai ya taimaka mata. Kana da gidaje da yawa, bayan Allah ya sa ka zauna da ita shekara da shekaru, da yarinya ce budurwa, ka mai da ita tsohuwa, da tana jin ita mace ce, yanzu ta koma gata gata nan ta zama bazawara, sai ka sake ta, sai ka bata wani gida, ka ce gashi nan ki je ki zauna da ke da 'ya'yanki, ko kuma ki je ki zauna ki sake aure, mijin da zaki aura ya zo ya bi ki har gidanki, ka mutunta ta. Ko ka bata mota ta haya, ana mata zurubtu da zirga-zirga da shi, tana samun abin kashewa. Ko ka biya mata kuɗi kujeran Makka, ka sake ta kuma ka biya mata kujeran Makka. Duk wannan abu ne mai kyau, shari'a ta yarda da shi. Ki duba wannan fa, Allah ne ya ce a miki wannan. Bai kamata ki manta da ainihin wato a kyautatawa da shari'a ta ce a miki ba. A wata ayar Allah ya ce wai za tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Idan kun saki matanku ajalinsu ya kai, ku riƙe su hanya wacce take sananniya, ko in za ku saki matanku ko dai ku riƙe su ku zauna da su ku kyautata musu, ko kuma ku sake su ku yi musu kyautayi. Amma bai halatta mutum ya riƙe matarsa yana cutar da ita ba, yana cutar da ita don ya mata ta'addanci ba. Allah ce wa man yaf'al zalika Faqad zalama nafsahu. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. Allah yana muku wa'azi, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Abu na biyu, an ce a ciyar da ke, ina cewa ki zama ta kware ne, ki sani Allah ya miki duk mutunci, a baki abinci, a mutunta ki, a kimanta ki. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tufridu lahunna fariida wa matti'uhunna almata' da nake ta magana, a jiyar da su daɗi. Allah ya ce ku jiyar da matan ku daɗi. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaru. Mai hali yayi iya halinsa, wanda yake talaka shi ma iya gwargwadonsa, har talaka ba a bashi ba. Mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Yace wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an yafuna aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, amma wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah madaukin sarki yake cewa idan kun sake mata, ki duba fa mace ma aka aure ta, kafin a sadu da ita, kafin a rufe daki a tarayya da ita, sai dalili ya sa mutum ya sake matarsa, kuma an riga an yanka mata sadaki, to Allah yake cewa wannan matar ta ci rabin sadaki. An yanka miki sefa 100,000, baki tare ba, baki keɓanta da mijin ba, sai ce ya sake ki. To tunda dai an riga an daura aure, an yanka sadaki, to kin ci sefa 50,000, dole a baki wannan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Sai dai in an yi afuwa ko waliyai sun yi afuwa, wannan ba kyautatawa ba ne ba, kyautatawa ne. Allah ya ce a kyautata muku. Ga sadaki nan da Allah ya ce a baku, dole in za a yi auren mace sai an ba ta sadaki. Kin fi ƙarfin a shigo da ke gida ba tare da an biya ba, sai an ba da wani kuɗi, sai an yi ciniki an faɗa, ba wai sayan ki za a yi ba, za a duba darajar ki ne a baki wata ikramiyya, wani girmamawa, wani mutuntawa, a yanka wani kuɗi na mutunci a baki, shine wato sadaki. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Allah ya wajabta a bayar da wannan sadaki. Ba laifi in mace ta yafe wa mijinta wani ɓangare ko ta bashi ta ce ya ci, ya iya ci, ya iya amfani da abin da ta bashi. An ba ku rabo na gado. Da ba a ba wa mata gado, da ba a ba wa mata gado, amma shari'ar musulunci ta ce ga rabonku na gado. Jahiliya, ita matar ita ce kayan gadon a jahiliya lokacin da ba musulunci. Da idan aka yi mutuwa, da kayan mai gida da matan mai gida duk kayan gado ne. An faɗa cewa mutum yakan zo ya samu matar babansa fa, ya ɗauki bargo ya lulluɓa mata, ya ce ya zaɓi wannan matarsa ce, ya zaɓi wannan cikin kayan gadonsa ne. Amma da musulunci ya zo sai ya ce a baku, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Aka ce a baku gado, da kuma ba a baku gado. Amma yanzu makiya Allah suna nan suna zagin musulunci, suna cewa addinin musulunci yayi zalunci, ya ce a bawa mace sefa 100, a bawa namiji sefa 200, ko a bawa namiji 1000, a bawa mace 500, wai zalunci ne. Alhali addinin musulunci ne kwato wa mata yancinsu, wanda da ba a ma ba su, yanzu ya ce a ba su. Kuma a cikin tsari na rabon gado akwai inda ma mace take cin gado sama da namiji ma, saboda jahilai ne ba san addini ba suke sukan musulunci da wannan. Allah ya hana wato a gaji mata a dole a tilas, kamar yadda Allah ya bayani tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi bayani da mace da namiji duk iri ɗaya ne wajen yin biyayya ga Allah. Ba a ce dan namiji shi yake gaba da mace to ba a ce idan mace ta yi aikin lada ba a ba ta lada da yawa irin namiji ba. A'a, mata nawa ma za su riga maza shiga aljanna. Idan namiji ya sallah, mace ta yi sallah, iri ɗaya ne, ladan su guda ne, ba su da bambanci. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirat wal-khashi'ina wal-khashi'at wal-mutasaddiqina wal-mutasaddiqati was-sa'imina was-sa'imati wal-hafizina furujahum wal-hafizat wadh-dhakirina Allah katiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Kin ga da Allah ya zo ya ambaci musulmi namiji sai ya ce musulmi mata, muminai maza, muminai mata, masu yin da'a wa Allah maza, masu yin da'a wa Allah mata, masu gaskiya maza, masu gaskiya mata, masu haƙuri maza, masu haƙuri mata, masu tsoron Allah, masu khushu'i maza, haka kuma masu khushu'i mata, masu yin sadaka maza, masu yin sadaka mata, ko masu gaskiya maza, ainihin kuma masu gaskiya mata. Duka Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, masu azumi maza, masu azumi mata, masu kiyaye farjin su cikin maza, masu kiyaye farjin su cikin mata, dukkan su gabaki ɗaya, da masu zikiri cikin maza da masu zikiri cikin mata, duk Allah ya musu tanadin gafara da kuma lada mai girman gaske. Ba wani bambanci. In namiji ya je umra, irin yadda zai samu lada, ke ma za ki samu lada. In namiji ya je aikin haji, yadda ya samu lada, ainihin ke ma haka za ki samu lada. Ba wani bambanci. Kenan wannan Allah ya mutunta ku, ya ainihin wato kiyaye muku ka'idoji da za ku mutunta da ainihin wato ku kimanta. A da an yi yanayin da ana kyamar 'ya'ya mata, ba a san su lokacin jahiliya. Waɗannan kafiran da suke ruɗanku suna kiran ku ku zo ku ba hanya irin tasu ta ɓata ta halaka, ƙazantacciyar hanya, hanya mara kyau, suna haramta muku hijabi, suna sa muku kyamar saka niqabi, suna sa muku kyamar saka hijabi, suna sa muku kyamar saka safa ta hannu ko ta kafa, suna hana ku kame kanku, suna so ku fito ku bayyana tsiraicinku. Duk abin da yake da mutunci, duk abin da yake da tsada, duk abin da yake da kima, rufe shi ake yi, ɓoye shi ake yi. A yanzu ɗin nan a jikina ina da 'yan kuɗina, ban fito da su na ajiye a nan ba, suna nan a aljihuna a ɓoye. Yaushe zan fito da su fili? Saboda suna da muhimmanci. Ko na ajiye su a nan, wannan malamin zai ce malam ɗauki ka sa su a aljihu, saboda suna da daraja. So ya kamata ku gane, ke mace kin fi ƙarfin a rinƙe buɗe ki haka, kowa yana ganin ki, duk ƙurar duniya ta buge ki. Nama idan ka je kasuwa sayan nama, a inda ake sai da nama, wannan naman ka same shi buɗe, ƙudaje suna ta bi, ƙurar duniya duk ta buge shi. Wancan naman ka same shi a rufe, a lulluɓe, an sa masa kyalle, an rufe shi, in za a yanka ma buɗewa za a yanka ma, wanne za ka zaɓa? Wanda yake rufe yake killace. To duk mutumin kirki shi ma, mata kirki, salihar mace, mata ƙwarai ita ce mai rufe jikinta, mai lulluɓe jikinta, ba wanda zai ganta sai wanda ya biya sadaki, sai mijin da ya aure ta. Haka na na Hawwa'u ta yi, haka na na Aisha ta yi, haka na na Fatima ta yi, haka na na Khadija ta yi, haka dukkan matan kirki na duniya suka yi. Amma yau ana nuna muku tabarruj, kyamar sutura, kyamar lulluɓe jiki. Mutanen da a da ba sa son matan ma. A da idan aka yi wa mutum haihuwar mace, bakin cikin duniyar nan ya ishe shi, yana cikin damuwa da tashi hankali. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah tabaaraka ta'ala ce ala sa'a ma yahkumun. Idan an yi wa ɗayan su bishara da ya mace, ai yini zai yana cikin bakin ciki da bacin rai, yana cikin damuwa, ransa a kuntace. Me ya same ka? Wallahi ya mace aka haifa mu. Yana ma ɓuya, baya so a gan shi, bai so abokanai su gan shi, bai so ƴan uwa su gan shi, saboda mummunan bishara da aka yi masa. Allah ya ce ka ya munana abin da suke hukuntawa. Irin wannan yanzu ake so a dawo mana shi. Me aka haifa ma, dan kwali ko hula? Sai ce a'udhu billahi, dan kwali ne. Wando ko zani? Sai ce a'udhu billahi, zani aka haifa mu. Subhanallah, kyama. Yau akwai matan da mazajen suna faɗa da su saboda suna haifan yaya mata. Me yasa zaki haifi yaya mata? Ba a san ki. An fi so ki tara maza, ko da ƴan ƙwaya ne, ko da ƴan fashi da makami ne, ko da ƴan ta'adda ne. So wannan musulunci sai ya haramta wannan, ya ku iyayena mata. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa da Allah ya muku na ainihin wato gata, wanda dan shi ko dan karamci ko dan kara ya kamata ku ƙoƙari ku kiyaye addinin Allah, ku zama mutanen kirki, masu zama a gidajenku, masu biyayyan aure, masu ainihin bin dokar Allah, masu zuwa makaranta, Masu da'a wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko dai, daga cikin wato abubuwa da Allah yake datar da mutum a rayuwar duniya shine Allah ya bashi mace ta ƙwarai. Manzo Allah ya ce abun jin daɗin duniya gaba ɗaya abubuwa ne guda uku. Morewa duniya, in dai morewa duniya ne, abu ne guda uku. Abu na farko, almar'atu salihah, mata ƙwarai. Duk wanda Allah ya taimake shi a gidansa yana da matar kirki, mai tsoron Allah, mai ibada, mai ladabi, mai biyayya, mai mutunci, mai da'a, qanita, sa'ima, ta'iba, abida. Wannan Allah ya taimake shi, ba shi da bakin ciki in ya shiga gidansa. Amma wancan mutumin kullum in ya zo zai je gida sai ce gabansa yana faɗuwa saboda bala'in da matarsa za ta yi masa. Ba ta da kirki, halin da bai da kyau, ɗabi'anta bai da kyau, ga shegen kishi, ga bakin ciki, ga kuntumewa, ga rashin da'a, ga rashin girmama namiji, ga rashin kula da yara, ga shegiyar kazanta, duk wani sharri tana tattare da shi. Kishi, kishi, kullum ranta a ɓace, a turbune. Ya zaki? Mijin baya jin daɗin rayuwa da ita. Ba ruwana da kai. Mace ta buɗe baki ta ce wa mijinta ba ruwana da kai. Wannan matar matsala ne, wannan matar wahala ne, ga kulle-kulle, ta kashe aure a can, ta haɗa fada a can, ta ciyo bashi a nan. In ta yi abinci ko iya ci ba a yi saboda ba basira, abinci ma ba ta iya yi ba. Amma ga ta nan sai shegin haihuwa kamar agwagwa, kamar kaza, ta zuba 'ya'ya. Ya za a yi da ita? To in Allah ya baka mace ba wannan ba, ya baka ta kware ta kirki, sai ka gode Allah. Na biyu, almaskanul wasi', gida mai yalwa, babban gida, ba matsa ba, ɓangaren ka daban, ɓangaren ƴaƴanka mata daban, ɓangaren ƴaƴanka maza daban, ɓangaren mahaifiyarka daban, ɓangaren bakinka daban, ɓangaren uwar gida daban, ta biyu daban, ta uku daban, ta huɗu daban. Ka gani? Kowa daban daban daban. Na san ba za ku ji daɗin wannan bayanin ba, amma dole sai na faɗa. Yawa, duk jawabi zai muku daɗi, amma da nace ta biyu, ta uku, sai na ga fuskoki sun fara turɓunewa saboda ta fara tunanin kanta kenan. Allah bai barka a kuntace ba. Na uku, annabi ya ce a baka almarkabul hani, abin hawa mai lafiya, bai da matsala, baka da yawon gareji, ba kullum sai an ta tura ka anguwa ba. In Allah ya haɗa ma wannan abubuwa guda uku, to ka more wa rayuwar duniya. Allah ka hutar da mu, ka raba mu da wahala. Ki ƙoƙari ki zama saliha, mai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ibada, qanita kenan. Allah ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Idan an ce mace qanita, wato wadda take dawama ala ta'atillah, alqanitatu almudawimatu ala ta'atillah, wacce take dawama da yi wa Allah da'a. Abinda ake nufi da alqunut shine al-iltizamu bi fara'idid din wa wajibatil islam, lazimtan abubuwa na farilla na addini da wajibabbun musulunci. Abu na biyu daga cikin
Assalamu alaikum. Dan Allah, dan Allah su dan saurara mana abin da ayi muhadara yanda ya kamata. Dan Allah masu surutu nan su ji tsoron Allah su daina. Dan Allah.
Mace ta ƙwarai, sifarta ta biyu ita ce matar da take kiyaye hakkin mijinta, shine hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Macen da take kiyaye amana, tana kiyaye mijinta a shimfiɗa, ma'ana ba ta zuwa ta shimfiɗa kanta a gidan wani ba gidan mijinta ba. Ba wani wanda ya isa ya santa yayi alaka da ita in ba mijinta ba, bai isa ba. Gani ma ya ga wani abu na jikinta ba mijinta ba, bai isa ba. Wannan ita ce ba ta ƙwarai. Amma matar da idan za ta fita take caɓa kwalliya, a yi ƙunshi, a bayyana ƙunshi, a fitar da ƙirji a waje, a sa matsatsan kaya, ana tafiya ana karkada jiki, wanga mata ba saliha ba ce, wanga mata ba mata ƙwarai ta ba. Sam sam sam, wannan guba ce, wannan musiba ce. Dan kullun tana tafiya ne a cikin fushin Allah, kuma baki yi wa mijinki adalci ba. Mata irin ki nawa ya gani a gari, Allah ya haramta masa ya alaka da su in ba ke da ya aure ki ba. Idan kowa zai je wannan, to shi ma sai fita ya je nemi nasa yi. Zalunci ne wannan. Mace ta ƙwarai ita ce mai kiyaye sirrin mijinta, ba ta watsa sirrinsa. Idan ya gaya miki ya mallaki kaza, yana da kaza, to ba ki zuwa ki je ki faɗa. Idan ya gaya miki yana da larura kaza, yana da kaza, ba ki zuwa ki faɗa. In ya gaya miki yana da matsala tsakaninsa da mahaifiyarsa, ko yana da larura tsakaninsa da abokinsa ko kaza, ba ki zuwa ki yada. Ma'ana kina kiyaye sirrin mijinki. Mata ƙwarai mai kiyaye sirrin mijinta ne, ba wadda take zuwa tana ainihin wato yada sirri ba. Mata ƙwarai duka a wannan gaba ita ce mai kiyaye aibun mijinta. Idan mijinta yana da aibu, ba ta zuwa tana faɗa. Shine hafizatul lil ghaibi bima hafiza Allah. Ta kiyaye mutuncinta, bata ba da kanta ga wani ba, ta kiyaye sirrinsa, bata watsa shi ga wani ba. Sannan in yana da aibu, zai iya yiwa namiji yana da aibu, wataƙila ba shi da lafiya, ba mamaki yana da rauni, baya iya biya miki buƙata ta aure. Baki zuwa ki faɗa a ƙawayenki, ai kuna ganin sannan gashi nan kamar ba namiji ba ma. Wannan haram, wannan cin mutunci ne. Ba ta zuwa idan yana da wata larura, wataƙila yana da wani ciwo baya so a sani, ba ta zuwa ta je ta faɗa. Wataƙila yana da matsala ko mai larura ce, mai mushkila ne, wani abu da ba a so mutane su gane, amma ke a matsayinki na matarsa bai ɓoye miki ba, ya gaya miki, to kina ɓoye wannan aibu, ba ki zuwa ki faɗa. Akwai abin da ko uwarsa bai zai gaya mata ba, amma ke matarsa dole ya gaya miki, saboda ke kin san shi ɗaka da wajensa. Amma sai kika ci amana, sai kike bayyana aibinsa. Hafizatul lil ghaibi, malamai suka ce allati la yakshifna asrara azwajihinna, wanda ba sa yaɗa sharrin mazansu. Haka shi ma namiji ba a so ya yaɗa sirrin matarsa. Manzo Allah ce inna min asharrin nas ko min sharrin nas, asharrin nas inda Allah yawm al-qiyamah, wanda suka fi kowa sharri a cikin mutane ran tashin kiyama, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi. Namijin da zai je ya sadu da matarsa, ita ma ta sadu da shi, sai alaka ta auratayya, sama yanshiru ahaduhuma sirra sahibi, sai ɗaya daga cikin sai je yada. Irin abin da ake yi ana ganin burgewa ne. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah shiryar da mata. A je a haɗu a dandali cikin ƙawaye, wai kowa tana ba da labarin yaya mijinta yake yi da ita. Wannan ta zo ta ba da labarin ya mai gidanta yake da ita. Wannan muguwar ɗabi'a, ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɗabi'a ce ta Nasaru, ɗabi'a ce ta mutanen da ba na kirki ba. Haka namiji da zai je zauna a wurin mai nama, a yanka masa nama yana ci, yana hira, yana ba da labarin raunin matarsa ko amfanuwar da yake da matarsa ko abin da yake da matarsa. Manzo Allah ce waɗannan su ne mafiya sharri a cikin mutane. Hadisi ne hasan. Ina fata ana fahimta. Saboda yaɗa sirri, Annabi Ibrahim wata rana ya zo gidan ɗansa Annabi Ismail. Ku ji haɗarin yaɗa sirri, mace ta zama ba ta kiyaye sirrin mijinta. Annabi Ibrahim ya zo gidan ɗansa Annabi Ismail. Da ya zo ya ga matar, suka gaisa, ashe mata ce ba mai riƙe aibu ba, ba mai riƙe sirri ba na gida. Daga zuwa baki san waye ba, yana tambayanta yaya halinku, yaya ɗabi'arku, yaya kuke ciki. Kawai matar nan sai ta buɗe baki, ta yi ta ba da labari, ta ce nahnu bi sharrin, yaya kuke ciki? Ta ce ta ai muna cikin sharri, ai ba abinci, ba wurin zama mai kyau, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Babu wata sifa min sifati sharri illa wa zakarata. Babu wata sifa cikin sifofi na kyama, na batanci, na sharri, face sai da matan nan ta ba da labari ga Annabi Ibrahim. Bata san kowaye ba, dattijo ne kawai ya zo mata gida, yana kan abin hawa ma ko sauka bai yi ba. Kawai ki ga mutum ya zo gida yana tambaya halin ku, kawai ke banka sirrin gidanku gaba ɗaya ki ba da labari. Wata rana da Annabi Ibrahim ya dawo, ai wannan okay, kafin ya dawo ya sake dawowa kai wani lokacin ya zo ya daɗa samun wata mata. To kafin wannan sai ya bata wasiƙa, ya bata saƙo. Da ta gaya masa labarin, mummunan labari akan ɗansa, bata san ba babansa ne.
Kuma Annabi Ismail ɗin annabi ne. Shikenan sai ya ce da ita, idan mai gidanki ya dawo, ki gaya masa ya canja ƙofar gidansa. Ka ji maganar annabawa, ya canja ƙofar gidansa, ya nemo wata ya kawo. Ashe bata gane labarin ba. Annabi Ismail yana zuwa sai ya ji ƙanshin babansa, ƙanshin annabta. Sai ce, an yi bako ne a nan gidan? Sai ta ce, lalle an yi bako. Sai ta ce, ya yake? Ya ce, ya yake? Ta yi mai bayani. Me ya faru? Ta ce, ai kaji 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 kaji. Ya ba da saƙo ne? Ta ce, eh, ya ba da saƙo. Me ya ce? Ya ce in gaya maka ka canja ƙofar gidanka. Sai ya ce da ita, za ka abi Ibrahim, wannan dattijon da ya zo shi ne babana Ibrahim, Annabi Ibrahim ne. Daman da ya zo ma bata karɓe shi hannu biyu ba, bata masa abin kirki ba, yanda ya kamata mace in bakon mijinki ya zo ki mutunta shi. Ita wannan tana zuwa sai ta fara bunkar da sirrin gidan da sukan mai gidanta. Ya ce, babana ne Ibrahim, kuma ya umarne ni ya ce in sauya ki, in sake ki, in rabu da ke. So daga yanzu ɗin nan ilhaqi bi ahli, ki tafi gidanku, na sake ki, na sallame ki, babana ya ce in sallame ki. Wahayi ne, Allah ne ya umarce shi, annabi baya magana kan ra'ayi da son zuciya. Kuka ne, yaya za a yi ne? Haka dai matan nan rabuwar su kenan, ya je nemo wata matar ya dada aura. Bayan shekaru masu yawa Annabi Ibrahim ya sake dawowa. Kowannen su Allah ya tura shi ya je aikin sa, ana ta da'awa, ko haɗuwa ba sa yi. Tun da ya tafi ya ba su a wannan gurin a Makka, bai sake dawowa ba shekaru aru aru. Sai sake dawowa bayan ya sake sabon aure. Yana zuwa ya shiga gidan, ko sauka bai ba. Wannan matar ta fara kula da shi, ta gyara masa gashin kansa, ta karkade masa kura a dabbarsa, ta bashi ruwa ya wanke jikinsa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta gyara masa kafarsa, ta yi masa kaza. Sai ce, yaya kuke? Ta ce, alhamdulillah. Yaya rayuwa? Ta ce, muna cikin ni'ima, muna da abinci, ya tafi farauta yana kawo mana abinci, muna cikin kwanciyar hankali, alhamdulillah. Ta faɗi alheri akan mijinta. Duk wani aibu, duk wata matsala ba ta yi bayani ba, ba ta faɗa ba. Sai ce, to idan ya dawo ki gaya masa ya riƙe ƙofar gidansa. Na tafi. Akan doki, akan abun hawa, ko sauka bai ba, ya juya ya tafi. Annabi Ismail yana dawowa daga daji daga farauta, sai ji ƙanshin babansa. Yana zuwa ya ce, an yi bako a gidan nan? Ta ce, ƙwarai. Ya yake? Ta yi masa bayani. Me ya ce miki? Me kika ce masa? Kaza kaza kaza. Ya ce da ni in gaya maka kula da gidanka, ka kula da ƙofar gidanka. Sai ce mata, zaka abi Ibrahim, wannan babana ne Ibrahim, kuma ya umarce ni in ci gaba da riƙe ki, in ci gaba da kulawa da ki. Yanzu ki duba, mata ne guda biyu, wacce ta yi asara, wannan ta samu rabo. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin alamar matar da ba ta kirki ba, ba ta da mutunci, ba ta kare sirrin mijinta. Kuma wallahi wani yanzu nan yana nan da ya gaya wa matarsa magana, gwanda ya je kasuwa ya faɗa, gwanda ya je kasuwa ya faɗi maganar nan, amma ita wala ba ta iya riƙe sirri. Daga ƙawayenta za ta fara ba da labari abokananta, uwarta ta san sirrin mijinta, ƙannan gidansu sun san sirrin mijinta, wane ne sun san sirrin mijinta, ba ta iya kiyayewa. Ai ba mu da abinci, ai baya ba mu kaza, ai ba shi ma ake bin sa, ai ba da ma lafiya, ai ni haƙuri ma nake da shi, ai kaza kaza ne da shi, ai ranar ma ya ce kaza, ai yayi kaza, ai kaza. Ba kya iya sirri, ki riƙe sirri, ba kya iya koye aibin mai gidanki. To ashe aure yana iya rabuwa idan mace ba ta riƙe sirrin mai gidanta. Mata kirki ita ce mai kyakkyawan ado, mai kyakkyawan kwalliya, mata ƙwarai tana kula da mijinta, ba kazama ba ne, tana da husnul tajammuli, wanda amrun ne fitriyun. Wannan wani abu ne ɗabi'ar mace yanda Allah ya yi ta, a yanda mace take ya kamata a ce namiji ya fi mace ƙazanta. Mace duk inda take ya kamata ta zamanto mai kwalliya da ado. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. A mace yar kwalliya ne, an saka zobe, an yi lalle, an yi ƙunshi, an ɗiga jambaki, an gyara baki, an saka ɗan kunne, an saka sarƙa, an yi gyaran gashi, an kyautata jiki, an sa kaya masu ɗaukan hankali ga miji, abubuwa ɗakin ki abin sha'awa, Kwalliya, ɗakin ki kullun turaren wuta da turaren ƙanshi, ban ɗakin ki cikin ƙanshi yake kullun, kicin ɗinki a tsaftace, kayan ki a tsari, baki da ƙazanta, ko kina da jego kin haihu, ɗanki kina kula da shi. Wannan shine sifar mace ƙwarai, ba wacce take ƙazama ba. Duka shari'ar musulunci bai yarda da namiji ko mace ya ƙazanta ba kwata-kwata. Saboda hadisi ya zo, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wani mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan wa naluhu hasanan. Mutum yana son suturar ta zamanto mai kyau, takalmin sa ya zama mai kyau. Wannan abin girman kai ne ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah mai kyau ne kuma Allah yana son abu mai kyau. Kin ga ashe Allah yana son kwalliya, Allah yana son ado, Allah yana son mutum ya mutunta jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa khairun nisa'i man tasurruka idza absarta. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da kana kallanta sai ta burge ka. Hadisi Imam Tabarani. Da ka ganta saboda ta iya kalliya, ta iya ado. Ya ku iyayena mata, ku daina zama cikin ƙazanta, ku daina zama cikin datti, ku daina fusatar da mazajenku, kuna fusatar da mala'iku. Yanzu mace sai ta zauna wata ta ɗauki lokaci mai tsawo, wata da watanni, kitso ba ta yi ba, kitso, gyaran gashi ba ta yi ba, gashinta a dankare kaman bayan raƙumi, a ninkime, gashi cike da dauɗa da ƙazanta da datti. Wanda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wai ana ba da labari wai wani mutum yana da matansa guda biyu. Waccar matar yana sai mata sabulu guda kaza a wata, wannan ma yana sai mata guda kaza a wata. To ɗayan ita sabulunta baya karewa da wuri, in wata ya kare sai ta zo ce mai gida ga ma sauran sabulu na, ya sai mata sabulu biyar, sai ta dawo da guda uku, ta ce gashi, wai ita mai ladabi ne da biyayya, wai ita ba mai ta'adi ba ne, ita ba mai barna ba ne ba. Ita kuma waccar ɗayar sabulun ya kare gaba ɗaya. Da aka zo ana bincika, ke ya aka yi naki sabulun ya ƙare? Sai ta ce to ni kullum sai na yi wanka sau biyu ko sau uku. Da safe in na tashi zan yi wanka da sabulu, da rana ina abincin rana zan shiga na yi wanka in gyara jikina, da daddare mai gidana zai dawo zan yi wanka. To ba dole sabulu na ya ƙare ba? Ita ko waccan gogan naki da aka tambaya ba ta wanka sai ranar girkinta, sai mai gida ya zo za ta yi wanka, shi ma da ƙyar sai da daddare. A hakan ma tana lallaba sabulun wai don ta samu yabo a wajen mai gidanta. Ashe kazama ce ba a sani ba, ba ta gyara jiki, ba ta komai. Sai mai gidan ya yabi ita waccan matan da ta karar da sabulun, ita kuma wannan da ta kawo sabulun aka mayar mata sabulun kuma aka mata fada. Ashe kazama ce. Akwai ba mijin da fa an ce magana suke yi da matarsa, suna magana da matarsa, suna hira, suna tattaunawa. Wallahi saboda tsabar ba ta kula da kanta, in sun zo suna magana sai rinka haka, ya ce eh ina ji, ina ji, yana karewa saboda bala'in da zai fito daga bakinta, warin baki, eh ina jinki, ina jinki, a haka ɗin nan fa, saboda kar ta bugo masa masifa ta nan gurin. Subhanallahi alazim. Yaya za a yi mamace ki rinka zuwa ki bari wani abu yana bayyana na kazanta gare ki? Akwai wata mata ana ce da ita Ummu Hakim in ban manta ba, za ta aurar da yarta, za ta kai ta gidan miji, tace ki zo in nuna miki abubuwa da ake kula da miji da shi. Kar ki yadda mijinki ya san sirrinki, ya san kazantarki. Haka ake so. Kar ki yadda ya ji wari a jikinki. Kar ki yadda wata rana mijinki ya sa hancinsa a hannunki ko a jikinki ko a bayanki ko a ina ko a bakinki. In ya ji ɗoyi to za ki yi baya ne, ma'ana za ki ragu da daraja ki za ta ragu a gare shi. Ashe akwai ƙazama. Ko ina da kike tsammanin yana tara zufa a jikinki, to ki fi mai da hankali kina gyarawa. Mayuka, turarurruka masu banƙaye, wallahi in ya zo kusa da ke sai dai ya rinka matsowa saboda ƙanshinki. Karki yadda ki bar kafa ki ba ki gyarawa. Akwai wata mata da ake wai ana kokantawa, wai kullum ita in mai gidanta ya siyo mayafi ita take yayyaga shi. Ashe wai da daddare in ta zo kwanciya saboda fasan kafarta da yaga, in ta sa mayafin ta ja sai ki ji kat ya yage ta keta shi, saboda kafar faso ne gabaki ɗaya a jiki. Yaya za a yi kina mata aure, kina da miji, ki bar kafa ki ta lalace a haka? Ga shegen farshe, Wata ta zo za ta miƙa wa mijinta wani abu, za ta miƙa masa, ya zo zai karɓa, da ta karce shi da farce sai jini ta yanke shi. Aka duba sai aka ga hannun ne ashe farce ne, ga shegiyar ƙazanta da datti a ciki. Ƙazama. Wata mai gidanta ya dawo zai shiga banɗaki, ya zo a matsayi, ashe cikin ne ya ɗan murɗa. Gafara gafara, a yi sauri a bashi wuri. Ta ce don Allah ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Me ya faru? Ashe ta je ban ɗaki ne irin na zamani ɗin nan, wannan wanda ake amfani da shi na zamani wanda ake samun ruwa ake flushing. Ta je ta cika shi da kayan duniya ga baki ɗaya a ciki. Nan kim ta cika, ta ce tsaya tsaya tsaya, tana neman ruwa ta watsa kafin ya zo ya shiga. Yana zuwa ya ga ajiya a ciki jagab, ya juya ya Allah isa. Duk wani abubuwa ne waɗanda bai kamata a ce mata suna wannan ba. Mutum namiji ya zo ya kwanta a filon sai ya ji yana wari. Kina ina, me aikinki, me kike yi? Ba ki iya wankewa. Kina da yawun bacci, in kin kwanta ya ga yawu kwanan sha guda zai cika a filo. Ki rinka wankewa. Akwai masu jego masu yaya, ɗanta ya yi fitsari ba ta yayyafa ruwa ba, ba ta gyara ba. Mai gida ya zo yana birgima, ya ɗora kansa akan katifa ya ji warin fitsari. An yi magana, ai wane ne ya fitsari, ke kina ina, me aikinki? Kwanan abinci ba ta iya ba abincinta a kwano mai tsafta. Ya zo yana sauri maza maza ta gyaggyara, ta ɗan katse tsohon kwano, ta zuba masa abinci. Ya zo ya karkata kwano sai ga shi tsohon kwano ne. Akwai wanda suke sawa mai gidanta abinci a kwano mai tsatsa, ya fara lalacewa, a sa masa. Akwai wanda ba a iya zama a falon saboda gaba ɗaya yana ne, datti, ƙazanta, wari. Ya fi so ya fita da tabarma ƙofar gida ya zauna saboda ɗakin ki bai zai zaunu ba. Duk wannan ba musulunci ba ne, ba shari'a ba ne, kuma ba a yarda da wannan ba. Matar ƙwarai ita ce matar da matar kirki mijinta kullum yana matsanta. An ruwaito mana a riwaya cewa annabi ko bacci zai yi da rana, ina na Aisha tana nan akan cinyarta yake bacci, filo ya filo da cinyarta. Ta miƙe ƙafafuwanta, ya ɗauko kansa mai girma mai alfarma ya ɗora a jikinta yana bacci saboda kularta, kiyayewa da san mijinta da tsafta. Shi ma annabi mutum ne mai tsafta, ga asuwaki, ga saka turare, ga waye da sauransu. So mazaje suna kuka da ku dangane da rashin tsafta da ƙazanta, rashin ƙazanta a abinci. Mutum ya zo yana cin abinci ya ji gashi a ciki, gashi fa, wai ashe an manta tsifa ta yi a ranar za ta je kitso, ta yage gashin gaba ɗaya, duk ta zubar da shi a tsakar gida, ha iska ta ɗauka ya shiga cikin tukunya, an gauraya wa mai gida miya, an zuba masa da gashi a ciki, wallahi gashi. Wata ta dafa wa mijinta taliya sai ga gashi a kwance a ciki, ashe wai gashinta ne, wai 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 wallahi kitso zan je na manta ban tattare gashin ba. Baki da tsafta, baki da kula. Mutum matarsa ta zo ta yi mai abinci ta cin ƙasa, ƙasa wallahi ƙasa, ba daidai ba ne, saboda ƙura, akwai ƙura a gari, akwai datti, ba ta kulawa. Duk loma idan kai sai ka ji garas ƙasa. Nama ne aka siyo aka kawo mata, ba ta iya tsayawa ta gyara shi ba, ha duk ƙasa a ciki, wannan duka ba daidai ba ne. Mata ta ƙwarai, sifarta ta biyar ita ce mata mai nuna soyayya wa mijinta, tana da mu'amala mai kyau, bi kulli ihtiramin wa taqdir, da girmamawa da mutuntawa. Yana so ya haɗu da ita saboda tana mutunta shi. Bari in gaya miki, wai me yasa ɗa ya fi karkata wajen uwarsa? Yanzu tsakanin uba da uwa, idan yaro ya zo jariri mai rarrafe, in kuka yake wajen wa yake tafiya? Wajen uwa. Saboda kullum ita take riƙe da shi, ita take ba shi nono yana sha, ita take tausaya masa, ita take kwanciya da shi, ga ta gashi kullum ita ya saba da ita. Ina da yaro na ɗan ƙarami haka, ya ɗan fara ɗan tafiya, sai uwar take cewa kaga baya zuwa wajenka. Na ce eh, ai akwai dalili, zai san ni ubansa ne nan gaba kaɗan, in ya fara tambayan kuɗin makaranta da larurar duniya. Eh, yanzu tun da baya gani na kullum, ya zan yi? Baya gani na kullum, kuma ni ba da nonon da zan bashi in zai yi kuka, sannan ni kuma ba zuwa zan in kwanta da shi in sa shi a girji na ina bacci da shi ba. Duk wannan dalili ne na sallama na haƙura. Idan wani abu ya same shi na kuka, na kira shi, na kira shi, Sai ya yi haka, sai ya ƙi zuwa. Nakan ji ɓacin rai da damuwa ƙwarai da gaske, haushi ya kama ni, amma sai na yi haƙuri saboda na san me ga wacce tafi kyautata masa gurin ta yake zuwa. Ba wai dan ba na son sa ba, ba wai dan ba ɗana ba ne ba, amma ɗabi'ar ɗan adam ne ta ginu akan wanda ya fi kyautata masa ya fi zuwa wajensa. Kuma kuma kun sani, inda yanzu nan za a gaya miki tsakanin babanki da mamanki wa kika fi so, wallahi ta ce kin fi son mamanki. Ko shakka babu, kawai sai dai kunya da ɗan kara ba za a fito fili a faɗa ba, saboda mamanki ta miki kaza, mamanki ta miki kaza, babanki ma mamaki sai ki sati ma baki gan shi ba da sauransu. So a nan ina so ku gane, matar da tafi karɓuwa a wajen mijinta kullun yake tunaninta, matar da take nuna masa soyayya. In ba shi da lafiya, ita ma ba ta da lafiya. Idan ya yi tafiya, ita ma ta yi tafiya. In yana jin yunwa, ita ma tana jin yunwa. In ransa ya ɓaci, ita tana yin haƙuri ta rarrashe shi. Amma ba irin matan da ana ba da labari wata mata wai mijinta bai da lafiya, ya samu ciwo ya daɗe yana jinya. Wallahi nake gaya miki abin ba daɗi labarin. To irin matsala ya samu, kin san marar lafiya in an kawo masa abu sai ce baya son kaza, in aka daɗa kawo masa kaza sai ce baya son kaza, in an kawo masa kaza sai ce baya son kaza. Wata rana sai yana magana yana cewa a kawo mun kunu, a kawo mun kunu, a kawo mun kunu. Kin san mai matan nan tace dalla kamar shiru. Yanzu da an kawo ma kunun kuma sai ka ce taliya kake so, ko da an kawo ma kunun sai ka ce shayi kake so, da an kawo ma shayin sai ka ce kaza kake so. Ba ta da haƙuri. Wannan mai gidanta ne fa, ciwo ya kama shi, ba ta da tausayi, ba ta da jin kai. Akwai matar da ta je wurin sa ma wahala ne, harkokinta kawai take ji, tana jiran ya mutu a kasa mata dukiya 1/8 ta karɓa, ta je ta yi zaman ta kabarta, ta yi zawarci, ta sake sabon aure, shi kuma ya tafi kabari ya je ya tafa ma. Allah ya sauwaƙe da wannan mummunan ɗabi'a, rashin tausayin miji, rashin taimakawa miji, rashin jan miji a jiki. Akwai matar da mai gida zai dawo, mai kwanta matso kusa da shi, ka dawo lafiya, yaya haƙuri, ki cire masa hula, in yana da babbar riga ki cire ki rataye, in ya zo cikin zafi ki ɗauko mafici, in babu fanka kina masa fifita ko ki kunna masa air condition ya ji sanyi ya ji daɗi. In ya dawo da abu, ki maza maza ki zo ki karɓa a hannunsa, kina sanda dawa. In mai gidanki ya dawo da gudu ake gudu, ke da yara suna gudu kina gudu, rige-rige a je a karɓi abin da ya kawo. Allah kuwa haka ake yanzu, zamanin ya canja, sai ka kyautata mutum ka same shi aiki. Duk wanda baka kyautata masa abu nan, ana ba da labari wata mata mai gidanta ya siyo abin duniya, ya dan siyo cefane, ya zo yana sallama, Dudu ya taho da kaya a hannu, Dudu tana cikin ɗaki, Dudu shiru ba amsawa, saboda ta rena shi, ta buɗe baki ta ce na, amma ba za ta amsa ba wallahi. Kin san idan mace ta rena miji abun ba daɗi. Dudu ta ki fitowa, Dudu can dai ta gaji da kira, sai ta ce wai me mai gidanta ne fa, sai ce ki zo ki karɓa, ta ce ka ajiye nan. Haka ya haƙura ya ajiye a wurin. Wallahi sai mutum ya je ya sayo abu ya kawo gidansa, in matarsa ta rena shi sai kwana biyu ko buɗe ledar ba za ta ba. Amma matar kirki, matar ƙwarai, ai da ya kawo karɓa take. In kaga ta zo da gudu to a tamfa ka kawo mata. In kaga ta dawo da gudu a tamfa ka kawo mata, ko ka kawo mata kayan duniya, ko kuma ta ga wata ya kai ƙarshe, an yi albashi kenan. Wani mutum yake cewa wallahi idan wata ya tsakiya ko farkon wata, matarsa baya samun kanta, in ya mata magana ta ɓata rai, in ya kira ba za ta amsa ba. Da wata ya kai 21, 22 da 3, ta san albashi ya kusa zuwa, lokacin za a fara gaishe ta dawo ne, ya gajiya, an biya ku ko dai ba a biya ba, ya salarin, ya aiki, ya kaza kaza da sauransu. A lokacin za ta fara sakin baki, da yake tana da bakin dariya, ba ta da kirki, yar duniya ce, duniya take nema kurum. Ina fata ana fahimta. Ku so mazajen ku, ku kaunace ku, ku kaunace su. Ummu Hakim take faɗa, ita ce Umama bintul Haris, tana gaya wa ‘yarta lokacin da za ta aurar da ita, ta yi mata wasiya, za a kai ta gidan miji kenan. Ai ko jiya ma a garin nan ai akwai matan da an kai su gidan miji ko? To kamata yayi duk uwa idan za ta kai ‘yarta gidan miji ta yi mata wannan wasiya, wanda da ita zan rufe insha Allah. Ta ce ya ke ‘yata, kin bar gida, kin bar yanayin da kika saba da shi, zaki koma wani yanayi da baki saba da shi ba.
Ina miki nasiha, ina miki ainihin wato wasiya da abubuwa kamar haka. Yau zaki je ki haɗu da abokin zama wanda baki saba da shi ba. Wannan mijin da zaki je soyayya ne a waje, baki taba kwana da shi ba, baki taba yin awa 5 da shi ba. Yau zaki zamanto kina tare da shi, ki kwana da shi, ki tashi da shi, ki ga tsiraicinsa, ya gana ki tsiraicin, ki ga ƙazantarsa, ya gana ki ƙazantar, ki ga yawun bakinsa, ya gana ki yawun, ki ga bayan gidansa, ya gana ki bayan gidan. Malam, aure tsakanin miji da mata sirri ne, Allah ne kadai ya barwa kansa sani. Aka ce duk matar da ta aure ka ta gama da kai, haka kuma duk matar da ka aure ta ka gama da ita. Yace to zaki je, tace mata zaki je ki haɗu da qarinin lam ta'ali fihi, aboki wanda baki saba da shi ba. To ki zamanto ki bashi kanki ya mallake ki. Fakuni lahu amatan yakun laki abdan wa sharika. Ki zamanto kamar baiwa a hannun mijinki, shi kuma zai zamanto a wajenki shi ma bawa kuma abokin rayuwa. Wallahi duk matar da ta miƙa kanta ta bawa mijinta kamar baiwa ne ita gare shi, in dai dan mutunci ne dan kirki ne, shi ma zai zama kamar bawa a gare ta. Idan kina masa hidimar gaske, shi ma zai miki hidimar gaske. In kina fanɗare masa, shi ma zai fanɗare miki. Amma yayi umarni kin ki bi, ke ma za ki iya ba da umarni ya bi. Dan Allah ya ba da dama, wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Ko da ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Idan za ku yi uquba, za ku yi ramuwa, ku yi ramuwa. In kina son ki samu mijinki, in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari. Amma ya lait ba haka kike ba. Wani yana cewa ba damuwa, za mu haɗu da ke, akwai inda za mu zo ai. Ba na ce ayi ba ayi ba ba, za ki zo. Kina nan wata za ki zo ki dukusa ki ce kina buƙatar kaza, ko za ki je kaza, ko ai miki kaza. Lokacin shi ma kuma zai gasa ki in mai gashin ne. Kamar yadda kuke gasa mazajenku, ko masara ta fi samun sauƙi akan mazajenku. Da yawa akwai matan da suna gasa mazajensu na fitar hankali wallahi. Yace take to ki yi ƙoƙari ki zama kamar baiwa ga mijinki, zai zama bawa gare ki. Ki kula da ni, ki kula da ainihin wato abubuwan da zan gaya miki, abubuwa kamar haka guda 10. As-suhbatu bil qana'a wal mu'asharatu bi husni at-ta'a. Ki zauna da shi tare da nuna wadata, wadatar zuci. In an ce qana'a, kake zama mai sa ido. Kin je kin ga kawai da atamfa mai tsada, kin dawo kin ce sai ya sai miki. Kin je kin ga gidan kawaki an kawayata shi an yi kaza, kin zo kin ce ke ma gidanki sai an yi kaza. Duk abin da ya baki kina renawa, baki da qana'a. Sannan ku zauna da shi da kyautata yayi masa da'a. Dole ne mace ta bi mijinta, mace dole ta bi mijinta, dole ta yi wa mijinta da'a. Sannan kuma take cewa ki kula da inda idansa yake. Da kin ga alamar mijinki yana jin bacci, to ki zo ki daina zuwa kina masa surutu kamar akun kuturu. Mijinki ya dawo yana gyangyaɗi, kina ta surutu. A'a, idan mai gidan kin ga alama yana bacci, sama masa filo ki ce kwanta ka huta. Hirar an haƙura da ita, kai bacci. Idan mai gidanki yana bacci, a daina zuwa ana sallama, ki je ki ce tashi tashi tashi, ana kira ana sallama, ko tashi tashi ummi za ta makaranta, kawo kuɗin makaranta. Ba a yin haka. Ki bashi yayi bacci ya huta. Sannan kuma ki kula da mai idansa yake son ya gani. In mai gidanki yana so ya rinka ganin ki kin yi ado, to kar ki yadda ki je masa da kazanta. Ki caɓa kwalliya, ki ado na ɗaukan hankali, to sai ki rinka zuwa wajensa, sai ya ganki, sai ya murmushi, sai ya ji daɗi, sai ga yana matso da ke kusa da shi. Sannan ta ce ki kula da mawdi'u anfihi, hancin mai gidanki me yake so. Duk ƙanshin da mai gidanki yake so, to ki rinka yi masa wannan ƙanshin. Kin sa wani turare, ce wannan wani irin turare ne haka, na ga yana wari, to kar ki sake sashi daga ranar, ki kyautar da shi. Dan wannan turaren zai miki illa, saboda in kina sa wannan turaren kina kusa da shi, zai nesa da ke. Sai wata ran kika sa turare, ce kai amma na ji daɗin turaren, ina kika same shi? To ya halatta ko kuɗin cefa ne ki raga ki sayo irin wannan turaren ki ƙara a jikinki dan ya so ki. So ake ki mallake shi, ki mallaki mijin, ya zama yana hannunki, kina sarrafa shi kamar yadda kike sarrafa ɗan jaririnki. Haka ake so. Ki kula da abin da baya so.
Karki yadda ki bari hancin sai ji wari ko da wasa. Da zarar mijinki ya ji wari a kicin ɗinki, wari a gadonki, wari a kanki, wari a jikinki, daga nan zai fara tunanin mai kishiya. Sannan take wala yashumu minki illa tayyiba rih. Kada ki yadda mijinki ya ji wani abu a jikinki in ba kanshi ba. Kin ga kuna da buƙatar turare, shi yasa duk matar ƙwarai ba ta sakaci da turare. Duk matar da kika je gidanta kiga a ɗakinta ba ta da turare, wannan matar awon igiya ce. Duk matar da kika je ɗakinta ba ta da gurin kwalliya, kayan kwalliya, hoda kala kaza, turare kala kaza, man shafawa na sanyi daban, lokacin zafi daban, wanda za a shafa mai gida daban, wanda za a shafa a tsakar gida daban. Duk matar da ba ta da wannan fa da sauranta da gyara a cikin sha'aninsa, shi yasa suke muku kishiyoyi da gaggawa. Karki wasa da kayan kwalliya da ado, da na gogawa a baki, da na gindayawa nan haka, da na sawa a gira, da wanda ake dan kyalmatawa ana sawa, da wane ne, da wanda ake shafawa a hannu, da wanda ake shafawa a kafa, da wanda ake da na ruwa, da na waye, da na hayaki, da waye da sauransu. Duka wannan karki sakaci da shi. Tace ki kula da abincinsa da lokacin cin abinci. Idan mai gidanki yana cin abinci ƙarfe kaza ne, to ki tabbatar kafin wannan lokacin kin tanadi abincin nan kin aji. Karki yadda ki bari mai gidanki ya fito da fushi bai karya ba, ya zo yana gaggawa da mota ya je ya buge wani dan moto, ya zo ya jawo miki matsala saboda ya fita bai ci abinci ba. Karki bari mai gidanki ya dawo daga aiki ya gaji yana so ya ci abinci ya kwanta, sai ki ce masa wai baki gama ba. Karki yadda ki bari. Sannan kuma ki zama mai nutsuwa, wal huɗu inda manamihi. In mai gidanki yana bacci ki zama kina da nutsuwa, kar a rinka kwale kwale mai gida yana bacci ana dukan kwano, gau gau gau, ko kin zo da wani turmi kina ta daka kakaf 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 kakaf, mai gida kuma yana kwance ga window. Wannan ba daidai ba ne a hana shi bacci a gidansa. Duk abin da zai hana shi bacci kar a yi, a rage yawan rediyo, a kori yara in suna hayaniya, a raba shi da yara kar su je su tashe shi idan yana bacci. Kar ki yadda yunwa ta galabaitar da mai gidanki kina nan. Sannan kuma ki kula da shi, ki kula da dukiyarsa, ki kula da rayuwarsa, ki kula da 'ya'yansa, ki kula da duk abin da Allah ya hore masa, ki kula da iyalinsa, ki zauna lafiya da abokiyar zamanki, kada ki yada sirrinsa, kada ki saba al'amarin umarninsa. Idan kin yada sirrinsa to ba za ki taba amintuwa daga ha'incinsa ba. Tace wa in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadrahu. In kika zo kina yada sirrin mai gidanki to garanti karki aminta zai iya yaudar ki shi ma, saboda baki da kula da sirri. Wa in asaiti amrahu, idan kika saba umarninsa to zai yi fushi da ke ransa ya ɓaci. Ki sani cewa ba za ki taɓa samun abin da kike so ba sai kin fifita abin da mijinki yake so akan abin da kike so. Yace wa'alami, tace wa'alami annaki lan tasili ila ma tuhibbina hatta tu'athiri ridahu ala ridaki. Yake yata, wannan fa aurenta za a kai ta fa gidan amarya fa. Uwa ce take gaya wa yarta, ki sani ba za ki taɓa kaiwa abin da kike so ba, ba za ki taɓa samun abin da kike so a wajen mijinki ba sai kin fifita yardarsa, amincewarsa akan yardarki. Abin da yake so ki fi jawo shi ki yi masa akan nasa, wa hawahu ala hawaki, son zuciyarsa ki fifita shi akan naki son zuciya. Ke kina da ra'ayi, shi ma yana da ra'ayi, ki fifita ainihin wato ra'ayin mijinki akan naki, ki yadda da abin da Allah ya raba miki, ki zama mai haƙuri, ki zama mai tawakkali, ki zama mai tarayya da mijinki a cikin in yana cikin tsanani, ki taimake shi, ki kwantar masa da hankali. Kada ya zo yana cikin tsanani da ɓacin rai, ki zo ke ma ki ƙara masa ɓacin rai. Idan mai gidanki yana farin ciki, abin alheri ya same shi, ko da ranki a ɓace ne, in ya dawo gida ki saki fuska, ki nuna farin ciki da jin daɗi. Daga baya kiya mun nuna masa damuwarki. Amma yayin da namiji zai zo yana cikin farin ciki sai ga kin ɓata rai, kin turbina fuska, zai ce bakin ciki kike, abu kaza ya same ni ko? To Allah sauke. Idan kuma ya dawo yana cikin damuwa da bacin rai, ya ga kina ta wasa da yara baki damu ba, watakila wani ciwo ne ya kama shi, watakila mai gidansa ne kore shi a wajen aiki, watakila kaza, sai kuma ya zo ya ganki kina ta fara'a, kina ta haba-haba. Wannan yana nuna kenan ba kya damuwa da damuwar mai gidanki. Ki zamanto mace ce mai cika alkawari, ba mai saba alkawari ba. Ki nisanci shedan, kuma ki rinka shigar da farin ciki kullum a ga mijinki. Ki zamanto mace mai nuna soyayya, alwadud alwalud. Manzo Allah ce mafi alheri a cikin mata masu nuna suna son mijinsu.
In ya dawo ki ce wallahi ina ƙaunarka. Ba wani kunya, gaya masa. In baki gaya masa ba, wata can a titi ta gaya mai ayi. A waya ake turo musu. A ban sani ba a Faransai mai kuke cewa?
Message.
Eh, a message. Sai mu a Turanci sai ta turo mai ce "I love you." Yana ganin sai alhamdulillah. Ke kuma a nan kina nan kina bata masa rai da bakin ciki. Da ya ji ba daɗi sai ya duba wannan magana sai ya ce alhamdulillah, sai ya kwanta ya bacci da tunanin wacce matar. Ke ko nan ba kya iya buɗe baki ki ce kina ƙaunarsa.
Ya aboki da Faransa.
Me "I love you" da Faransai kai?
Je t'aime.
Je t'aime. In ta sai ta rubuta ce je t'aime, in ya gani sai ya ji daɗi. Ke ko ba kya iya rubutawa mai gidanki, ya sai miki kati fa, ya sai miki waya, amma ki masa message mai daɗi: mai gida ka tafi, Allah dawo min da kai lafiya, Allah ya baka abin da kake nema, Allah raba ka da bakin ciki, Allah raba ka da tashin hankali, wallahi ina cikin damuwar rabuwa da kai.
Mun dakatar da
Minti ɗaya idan na rabu da kai sai in ji ba daɗi. Ko ƙarya ne ya halatta ki yi a nan gurin. Ki yi ƙarya ki ce kina son sa, halal ne. Ƙarya ce wacce take ta halal ne dan ya ji daɗi. Amma matan Hausawa, matan wannan ba Hausa Fulani ba sa yi. Shi yasa mazajen sai a can sai su nuna suna son wata, wata tana can tana cin kuɗin sa, sai ta turo mai kalmomi na soyayya, sai ya je ya mata ciniki, ya mata sayayya, ya sai mata man shafawa, ya sai mata kaya, ya sai mata kaza. Ke kuma kina nan kina zaman tagumi, Allahu alamu, baki san halin da ke ciki ba. Ki daina bulkicewa mijinki, ki rinka girmama shi, ki san matsayinsa, ki zauna a gida, ki daina yawan yawo, saboda yawan yawo yakan kashe aure. Kaza ma in ta gama yawon ta in dare yayi tana dawowa gida. Abin da na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuma harshe Allah ya mana afuwa. Ga malamin insha Allah na san zai mana taliki ko da kafin a dan amsa tambayoyi ne, saboda na tabbatar akwai abin da na bari. Insha Allah kai haƙuri, ko da na san ba mamaki na manta wani abu.
Kai tsaye za ka amsa tambayoyi sannan malam. Kai tsaye za ka amsa tambayoyi sannan.
Sai an amsa tambayoyi sai taliki. To ba damuwa, bismillah.
To alhamdulillah, jiya malam ya gabatar da wa'azi na walima wanda ya faɗi abin da ya shafi maza. Ya ce bai ida maudu'in shi ba, zai faɗi na mata, amma lokaci ya yi kaɗan, muka ce to a yi shi a nan. Kuma.